Shekara ta 2027 za mu ci zaɓenmu salin alin, ba tare da wata tashin hankali, ba tare da wani matsala ba, insha Allah.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kai tsaye masu kallo da sauraron mu, a yau muna tare da shugaban Kwankwasiyya na jihar Kano, Honorable Dr. Musa Gambo Hamisu Ɗanzaki. Dai me yake tafe da shi ba. Honorable, a madadin mu da masu kallon mu, muna maka barka da zuwa.
Ta'awuz billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah khatimul nabiyyin wa imamul mursalin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wannan gaba muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana ta Juma'a, rana ta 19 ga watan. Don haka al'ummar jihar Kano, muna godiya gare ku da irin goyon baya da mutuntaka da daraja da kima da suke wa mai girma jagoran mu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kullum idan na zo irin wannan kafa ina so in ba da ɗan tarihi, amma kafin na zo wannan tarihin da zan bayar, ina so jama'a su sani cewa aikace-aikace da mai girma gwamnan jihar Kano yake a jihar Kano, duk local government da take jihar Kano na ba su assignment da su je su duba su kawo mini aiki da Ganduje na shekara 8, wanda a yanzu a shekara 2 mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf da bai ninka wannan aikin ba. Babu wata local government da zaka je a jihar Kano wacce mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai ninka a wannan shekara biyun fa. Kaga dai bai ma cika shekara biyun ba, saura wata ɗaya ya cika shekara 2. To aikin da ya a ɗan wannan shekara 2 ya ninka dukkanin aikace-aikacen da Ganduje ya na shekara 8. Don haka kullum muke gaya mutane, gwamnatin Kwankwasiyya gwamnati ce ta talakawa, gwamnatin Kwankwasiyya gwamnati ce ta mata, gwamnatin Kwankwasiyya gwamnati ce ta matasa, gwamnatin Kwankwasiyya gwamnati ce ta dattawa, gwamnatin Kwankwasiyya gwamnati ce ta malamai, gwamnatin Kwankwasiyya gwamnati ce ta al'umma gabaki ɗaya. Ba wai gwamnati ce da muke yi ta wani ɓangare ba ma yi da wani ɓangare ba. Kawu Sumaila, Kabiru Alhassan, Sani Rogo, muna kira gare ku da ku zo ku gaya al'ummar jihar Kano wanda laifi mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi muku, baccin da alkhairin da ya saka muku a ciki. Duk alkhairin da suke ciki mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne sa su. Yanzu bari an baka misali, Kabiru Alhassan from nowhere yana yawon galmahoransa a Lagos, ita ho ice yana neman takarar majalisar jiha a shekara ta 2011. Mai girma jagora ya ɗauko shi ya bashi takara ta ɗan majalisar jiha ya ci. A shekara ta 2015 aka ƙara bashi tikiti ya ci, ya zama ɗan majalisa. Da kanan ya aka zaɓe shi a matsayin speaker, shugaban majalisa. Amma ya rasa da me zai saka mana sai bita da ƙulli da ƙulla tsiya da ƙulla makirci. To ba za mu yi maki ba, duk mutumin da aka ce ya rayuwar Lagos sai a hankali. Ka san aka ce mutum bai rabe ne, to lamarin nasa dai gashi nan gashi nan. To din da rayuwar Lagos dai ba za mu ce komai ba, amma muna gaya al'umma, wallahi waɗannan mutanen sai dai mu ga bayan ku, ba ku isa ku ga bayan mu ba. Ba su da wani abu da za su ga bayan mu. Kuma mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso har abada, har duniya ta tashi, Kawu Sumaila, Kabiru Alhassan, Ali Madaki, Sani Rogo ba su isa su kama kafar mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Yayi musu nisa. Bambancin su da mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bambanci ne kamar tsakanin sama da ƙasa. Ya tafi har abada. Kuma abin da ake wa Kwankwaso, mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na alkhairi, wallahi har abada ba za a yi musu shi ba. Kuma mu da su mu zuba shege kafasa mu da su. Don haka ina kira ga al'ummar jihar Kano, muna ƙara godiya a gare ku da irin haɗin kai da goyon baya da kuke biyowa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf a ƙarƙashin wannan gwamnati ta. So alhamdulillah, ba abin da za mu ce da al'ummar jihar Kano sai godiya. Kamar abubuwan da suka faru a baya kowa ya sani, jiya ta ƙara tabbata, gungun tsaya da ƙafarka, gungu na tsaya da ƙafarka suka haɗu Suka haɗu suka tafi. Su waɗannan mutanen babu alkhairi a tsakaninsu, babu alkhairi a zukatansu, babu mutunci da daraja a tattare da su. Kuma mu da su shege kafasa. Idan na ɗauko maka ɗaya bayan ɗaya a tsakaninsu, tun daga kan shi wannan nakashashen Baffa Bichi, tsohon sakataren gwamnati, a tarihinsa ka bibi tarihinsa, babu wani abu da za ka ɗauko ka gano cewa yau gashi da shi da wani mai gidansa da suka wanye lafiya. Duk abin da zai sai ya ci amana, ya ci, ya yi butulci ga mai gidansa. Ka je ka ɗauko tsohon tarihinsa tun daga kan da yana jami'ar Bayero har zuwa yanzu. So in ka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ka gano su, so za ka ga cewa ba mutanen arziki ba ne ba. Don haka ba ma nadama, ba ma da na sanin rabuwa da su. Hasali ma korarsu muka yi. Ni a matsayina na shugaban Kwankwasiya, tun kafin a zo wannan kadami na kori Ali Madaki daga Kwankwasiya, saboda ba aƙidar 'yan Kwankwasiya ce da shi ba. Na kori Kawu Sumaila, dama shi maƙiyi ne, tun da aka ɗauko shi ma za a ba shi takara, ni a zuciyata ban gamsu da shi ba. Na san wallahi sai ya mana butulci, sai ya yi butulci, saboda ba ɗan arziki ba ne ba. Haka ne wa Alasaro, shi ma da aka ɗauko aka ba shi takara. Ka san shi mai girma jagora mutum ne adali mai yafiya, ya ɗauko su da kyakkyawar zuciya, ya ɗauka su abin da ke cikin zukatansu kenan. Ashe abin da ke cikin zukatansu ba shi da kyau. Kuma yadda kansu sun faɗa a lokacin da suna kamfen cewa a shekara ta 2019 mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da ya kawo mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, mun ci zaɓenmu 100%. Haka a 2023, to haka a shekara ta 2027 za mu ci zaɓenmu salin alin, ba tare da wata tashin hankali, ba tare da wani matsala ba, insha Allah. Don haka a wannan gaba zan dakata a nan, na yi wa al'ummar jihar Kano godiya bisa nuna goyon bayansu da kuma girmamawarsu ga gwamnatin Alhaji Abba Kabir Yusuf ƙarƙashin jagorancin mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Muna godiya ga al'ummar jihar Kano, babu abin da za mu ce da ku sai godiya. Kuma insha Allahu gwamnatin Kwankwasiya za ta ci gaba da kawo roman dimokuraɗiyya a jihar Kano. Duk mutumin da yake so ya kawo mana ƙalubale ko wani nakasa a cikin wannan gwamnati, wallahi kowane ne ba za mu bar shi ba. Ko a cikin gwamnatin mu kake, muna sane da mutanen da suke cikin wannan gwamnati tamu suke kuma mana zagon ƙasa a cikinta. So irin waɗannan mutanen su ma ba za mu bar su ba, za mu yi duk mai yiwuwa mu ga mun kawo ƙarshen su a cikin wannan gwamnati tamu mai albarka. Injiniya Abba Kabir Yusuf zai ci gaba da yawa al'ummar jihar Kano aiki, aiki, aiki na alkhairi a jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.